Kan matsalolin da ke addaban mu a Najeriya da kuma dalilin da ya sa ƙasarmu ta ƙi ci gaba, sannan kuma da dalilin da ya sa ba ma ganin daidai. Hakan na faruwa ne tun daga karan kanmu, hakan ya faru ne tun daga kakanninmu har zuwa yanzu. Zan ba da misali ɗaya. Ka taso ne a gidanku, sai kai kawai so ake yi ka fi kowa. Misali a makaranta, tun daga primary school, boko har zuwa islamiyya, burin iyayenka ka zo na ɗaya, ka buge kowa ka zo na ɗaya. So mun taso ne cikin competition, cikin gasa. Shi yasa za ka ga ko mutum ya girma burin shi kawai shi ya za a yi kuɗi, ba wai ya za a yi ƙasar ta gyaru ko a zauna lafiya ba. Misali za ku ga wasu ƙasashe da yawa, za ku ga kamar misali, mu ɗau misali kamar Nijar, za ka ga suna kishin ƙasarsu. Kowa ya taso burin ya za a ƙasar shi ta ci gaba, ya za a samu haɗin kai, ya za a samu zaman lafiya da sauransu. Amma ba kamar mu Najeriya ba. Kowa ya taso burin shi ya za a yi kuɗi, kar ya wahala, kar iyayen su wahala, kar ƴan uwan su wahala, kada 'ya'yan shi su shiga wani hali, su samu ingantacciyar rayuwa. To in ya tsallake wani abubuwan, to ko wani ma yana cikin wahala shi bai dame shi ba, ba ruwan shi da ƙasar shi, ba ruwan shi da kishinta da sauransu. Akwai wata tafiya da na yi zuwa Nijar, mun je za mu yi wasa a Yamai. So abin da ya faru ya bani mamaki sosai, ya sa ni na yi shock. Tare mu aka yi ba mu laissez-passer ba. Laissez-passer shine wata takarda ce da ake yi ta izinin shigarka, kamar mu da za mu je Yamai daga Konni sai mun yanki takardar laissez-passer, wato wata takarda ce da zaka yanka wadda za ta baka damar ka shiga Nijar daga Konni. An san dole Yamai zaka je kuma zaka dawo. So ba mu laissez-passer ba, kuma ba mu da aller-retour, wato takardar zuwa da ta dawowa. So sai aka ba mu muka wuce a Maraɗi, a Konni, saboda mu artist ne kuma za mu je wasa ne. Sannan kuma a kuɗaɗen da za a biya sun yi ba mu da shi, sai aka ɗaga mana ƙafa, sai aka ce amma mun je gaba mi. To shine fa sai da muka je har Yamai a haka, saboda inda muka je wani wajen ma ba a tare mu da an ga mu ne za mu yi hoto, za mu yi waye wayen mu wuce. To da muka je Yamai sai muka samu matsala, sai muka ɗan yi hatsari. Da muka yi hatsari muka ɗan bugi wani, sai police suka zo wajen. Da suka zo wajen sai muka nuna za mu ba su jaka 10, su 'yan sandan guda biyu, a matsayin kawai su ƙyale mu. Jaka 10 ta kai kusan 20,000 a kuɗin Najeriya. Suka ce a sai dai mu je police station saboda sai an shigar kaza kaza. Sai abin ya ban mamaki, sai nake tambayar su, me yasa kuke so sai mun je police station? Me yasa ba za mu gama da ku a nan ba, mu sallame ku ku wuce? Suka ce ai in muka ba su a nan suka wuce su muka sallama, amma muka je police station dole sai an rubuta an ce mu tare abin da muka yi, an sa asusun gwamnati. Sai na ce to menene riba ku aka sa asusun gwamnati, ku kuma wannan aka ba ku jaka 10 ku kawai rabawa za ku yi jaka biyar biyar ku ce? Suka ce a ai su suna so ƙasar su ta ci gaba ne, wannan kuɗin da za mu bayar da shi ake gina masa asibitoci, da shi ake gyara masa hanya, shine dai source of income ɗinsu, wato kuɗin shiga da suka fi dogara da shi, da shi ake gina musu makarantu, ake musu wa da waye. Ƙasar tattalin arzikin ƙasar su ya bunƙasa ne saboda haraji, revenue da suke ansa. Sai na ji abin ya yi shock ɗina, irin gaskiya suna da kishin ƙasarsu. Ga 'yan sanda sun ƙi yadda su anshi cin hanci, sun ƙi yadda su yi abu, gwara a je politician a biya saboda ƙasarsu, kishin ƙasarsu. Sai na ce ina ma haka ne a Najeriya, da ƙasarmu ta ci gaba. Muna da arzikin mai, muna da arzikin ma'adanan ƙasa, muna da duk ƙasar noma, muna da duk abubuwan da ya kamata a ce Najeriya ta wadatu. Bai kamata a ce an samu, kamata ya a ce a Najeriya talauci bai wuce kashi 30 cikin 100 ba. Kamata ya a ce duk ɗan ƙasa ba zai biya kuɗin wuta ba. Kamata ya a ce duk ɗan ƙasa ba zai biya kuɗin ruwa ba. Kamata ya a ce ɗan ƙasa yana zuwa makaranta kyauta. Kamata ya a ce ɗan ƙasa asibiti kyauta yake, saboda ma'adanan da muke da su na tattalin arziki. To amma ya muka ƙare a halin yanzu a ƙasar nan? Allah ya sa mu dace. Allah ka sa mu ji kishin ƙasarmu. Allah ka sa mu gyara ta. Allah ya sa a daina handama da babakere. Ku duba yadda kayayyaki suka yi tsada, rayuwa ta yi tsada, man fetur ya yi tsada sosai a ƙasar. In za ku duba, mu muke da mai a nan ake haƙowa, amma ba a tacewa a nan. Sai dai a kai shi ƙasar waje a tace, sannan kuma mu siyo mu kawo shi. Muna ta jin daɗi, Dangote ya gina refinery, za mu wadata, za mu bunƙasa, tattalin arzikinmu zai dawo, za mu dinga siyan mai da arha.
Sai aka ce ba za a dinga siyan mai da ɗanyen mai ba, sai dai shi ma ya je can ya siyo, ya zo ya tace ya siyar. Abin ya yi shock ɗina sosai. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan abubuwan da ke faruwa a ƙasarmu Najeriya. In dai kana kishin ƙasa, in dai kai ɗan ƙasa nan gari ne, kai sharing ɗin bidiyon nan dan Allah, saboda ya je inda yake so ya je. Muna so ya zama an yi kishin ƙasarmu Najeriya. Muna so tattalin arzikinmu ya dawo. Muna so ɗan ƙasa ya samu ingantacciyar rayuwa, ya dinga yin abin da ya dace. Gyara yana farawa ne daga kai, daga ni, daga ke. Ka fara gyarawa, ki fara gyarawa, ni ma in fara gyarawa, da haka gyaran zai tariyar mada ko ina. Muna buƙatar canji. Canji zai fara daga ni, daga kai, daga ke. Insha Allah mu dinga yin daidai, mu dinga abin da ya kamata. Na gode sosai. Ni ne naku Abdul Babula. Da Allah duk wanda ya ga bidiyon nan ya sharing ɗin shi, ya je inda yake so ya je, saboda mu gyara duka.